Ana cikin wannan, gwamnati da zo ta rattaba hannu akan takardar da za ta goyi bayan luwaɗi, maɗugo, auren namiji da namiji, auren mace da namiji, zinace-zinace da tsiya, a taimaki Turawa su zo su shimfiɗa ɓarna a wannan ƙasa, wanda ƙasashenmu, duk ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya, galibin su sun ce ba za su yadda da wannan ba. Amma Najeriya ta rattaba hannu ba da izinin mu, ba da yadda mu ba. Ina demokaradiyyar take? Mulkin mallaka, mulkin zalunci. Da izinin wa kuka rattaba hannu kuka karɓi wannan dokar da za a halarta ma namiji ya kwanta da namiji, mace ta nemi yar uwarta? Yaƙin musulunci kenan, LGBT, ƙungiyar yaƙin addini, yaƙin shari'a, tsarin da zai gurgurkuce musulunci. Ina demokradiyya da ta ba da dama kowa ya addinin shi? A zo a rattaba mana hannu akan abin da ba mu yadda da shi ba. Wallahi har Kiristocin ƙasar nan, wallahi tallahi, da yawansu ba su yadda ba. Yanzu suna ta rubutu, ba su aminta da wannan abun ba. Muna bacci sun rattaba mana hannu, sun karɓo kuɗin, su cinye kuɗin kuma su shuka mana bala'i. Allah ya isa. Kuma wallahi sai Allah ya maganin ku akan wannan barna da kuka shuka. Allah ba zai bar ku ba. Ina adalcin da aka ce a yi? Ya kamata a ce yanzu ɗan Najeriya rarrashinsa za a yi, ba wai a yi masa abin da zai jefa cikin bakin ciki da cikin bala'i ba. Manzo Allah ya ce: "La tu'addunna al-huquqa ila ahliha." Ku sauke hakki zuwa ga ma'abuta hakkoki da Allah ya ɗora muku akan ku.
Gari ya cika da maganar cewa a Najeriya an yi signing wani LGBT, ma'ana wannan ƙungiya ta lesbian, gay, bisexual da transgender ko transsexual, cewa an yi wato an yi signing a Najeriyanci. Akwai agreement na Samoa wanda Najeriya sun je sun yi signing, in ban manta ba, on 28 ko wani abu makamancin haka. Amma tare da wannan an ce sun yi attaching da takarda na cewa duk abin da aka yi signing a cikin wannan abin to zai yi amfani a Najeriya ne in bai ci karo da provision na wata doka a Najeriya ba. To in kuwa haka ne, mu muna da doka ta 2014 ta Same-Sex Marriage Prohibition Act. Ni akan ta ma da ne digiri na biyu na rubutu, kuma wannan dokar ta fito clearly ta haramta haka harkar same-sex marriage a Najeriya. Kuma ko da treaty ne haka in ma sannan kalli wannan abin gaba ɗaya, ana magana ne a article 2 ta right, a ciki akwai democracy and good governance da sauransu. La'alla inda wannan abin za a iya raba shi, in ma zai rabu, shine sai dai a raba shi a human right. Idan an raba shi a human right, suna amfani da section 37, 38 har dai zuwa section 40, suna cewa ai doka a hana wato auren jinsi, wannan yayi violating constitutional right. Sai dai a Najeriya kar mu manta muna da section 45 da ya magana akan cewa duk wani abu da zai taba public safety, public morality, right of others, to a Najeriya za a breaching constitutional right ɗinka. Da haka a taƙaice abin da nake so na ce, mu kwantar da hankali. In dai ba 'yan majalisunmu su ne za su domesticating wannan agreement ɗin su shigo da shi ba, to ba inda LGBT za su sarara a Najeriya. To amma kar mu bari in kun ga an yi mana wannan, 'yan majalisunmu suka yi mana, shugabanninmu suna so a yi mana, kuma 'yan majalisun su yi mana. Amma wani abu ne aka yi signing, la'alla in ma za a raba sai dai a raba shi a cikin fundamental right, amma har yanzu babu shi karara. In ma kuma da shi, to za mu yi addu'a da cewa duk wanda yake nufin ya zo ya legalizing wannan abin a cikin ƙasar mu, to muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganinsa da abin da ya ga dama. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganinsa da abin da ya ga dama.
Akwai abubuwan da aka ta yadawa a media game da LGBT ɗin nan da gwamnatin tarayya ake cewa ta sa hannu. Ɗazu dai na yi huduban Juma'a a Fafe. Na ba da sallan Juma'a a masallacin Sumara Ibrahim Kaduna. Na ɗan yi tsokaci game da shi wannan abin. So amma ƙarin jawabin da nake so in yi game da wannan shine, tun da gwamnatin tarayya ta fito ta ce ita bata saka hannu ba, ko? To na farko bai uzuri, ko ba haka ba, mu jira sai in an sa hannun. Amma ko da ba a sa hannun ba, mu muna magana ne da kakkausan murya. Idan akwai ma niyan a fasa. Kun bayanci abin da kyau? Abin da dama mutane ke tsoro shine wannan, me yake ce mishi ne? Samuwa ko? Samuwa ɗin nan da aka zo aka yi Aka zo da ita Najeriya, wanda za su ba da wajen kuɗaɗe mai yawa ko bashi ne da ƙasar za ta ba Najeriya. A ƙarƙashi ne aka kawo peace and security, democracy and human right. Main abin shine democracy and human right a cikin wannan yarjejeniyar. In ka gangaro ƙasa akwai peace and unity. So amma abin da ya fi ɗagawa mutane hankali shine democracy and human right. So a ƙarƙashin wannan democracy and human right sai aka ga cewa akwai bayar da 'yanci ga masu auren jinsi, su a basu su suke su walwala kamar yadda kowa yake sake walwala. Sannan a ba su dama su yi rayuwarsu kamar yadda kowa yake rayuwa. Sannan a ba su dama su riƙa ɗaura wa junansu aure kamar yadda ake zuwa masallaci a ce ana ɗaura auren wacce da wacce, wane da wacce, Hadiza da Sa'idu, ko kuma kai sai ba kafin lima ya ce na kira sunan shi. To sai a zo da wata kawai sai ka ji an zo da takarda cewa za a ɗaura auren hajiya wacce da kuma hajiya wacce, Alhaji wane da Alhaji wane. Eh, kar Allah ya nuna mana wannan rana, kar Allah ya kawo wannan ranar wannan ƙasa, don ba ƙaramin matsala za a samu ba, billahi lazi. So da haka mu muna a ƙarƙashin wannan ɗin suke so su kawo wannan abin. To sai gwamnatin tarayya sai ta fito ta yi jawabi, take cewa a ciki ɗin sun yarda da duk abin da aka zo, tunda a ƙarƙashi akwai economic, wato abin da ya shafi tattalin arziki. Kun fahimci abin da kyau? To amma mun fahimci dabarar da aka so a yi, tunda ai waɗanda suka kawo abin suna da alaƙa da LGBT din. Tunda idan ka duba a Daily Trust za ka ga a menene ake kira deadline ɗinsu, wannan ga yanan da suna headline ɗinsu, za ga na farko an sa LGBT, sannan sai jawaban suka biyo baya. To shi yasa muke faɗa cewa in akwai wannan, to ku sani na farko ya ci karo da dokar ƙasa, ya ci karo da al'adar ƙasa, musulminmu da kiristocinmu duka, ya ci karo da duk wani abin da ka sani a Najeriya. Musulmi ba za su karɓi wannan ba. Kuma idan aka ce za a ƙaƙaba wa musulmi wannan, zai kawo tashin hankalin da bai taɓa kawo ba a Najeriya. Za a yi tashin hankalin da ba taɓa yin shi ba a Najeriya. Da haka yadda muke ɗan lallaba ƙasan nan a haka, dan Allah ku kawar da wannan abin, mu ku dawo ku mana abin da ya dace kawai. In wannan bashin da za a je a ɗauko human right, su yanzu su sun san wani human right ne? Ba da su ne yanzu ake haɗa kai ake kashe Falastinawa ba? Mutanen ƙasan suna musu bore. Yanzu hawa wani bature zai kama na wani human right ta ƙasan nan? Sun ma isa su yi magana akan human right in ba wai dan dai dole su mana dole ba. Mutanen da suka ta kashe mata da yara, nawa aka kashe? Mutanen ƙasarsu a majalisarsu ta suke musu inkarin wannan abin da suke yi. Ko kun san da wannan abin, kun ga duk abin da ke faruwa a duniya, har sa zo muku da wani human right ku ce wai kun yi accepting akan me? Me muke nema? Duk bashin da ake ciwa a Najeriya, ga yaman bashi ɗaya da ya magance matsalar da muke fama da shi. Cikin dai matsalar ka gaya min, kullun ciwo bashi ake kullun. Alhamdulillah tunda sun ce babu. To amma ma tukunna ma ka za ka yi nazari da hukuncin da babu hukuncin ma tukunna me tasirinta. Tunda yanzu haka a Lagos fa ina karanta BBC Hausa tana kawowa, bai fi sati ɗaya ba, akwai wani guri da yanzu 'yan maɗigo da 'yan luwaɗi suke zuwa su yi taro. Su sun keɓe kansu daga duniyar Najeriya. Akwai guraren da suke zuwa, a nan ne za a hole a yi abubuwan da ake so a yi, kuma an sani, gwamnati ta sani. Wai su sun keɓe kansu ne saboda kar kowa ya takura musu. Ka gaya min wa ake yanke ba a yi ne a kasan ba? Mutane nawa suke fitowa? Ba ga irin su Bobrisky ba. Wani mataki aka ɗauka shekara da shekaru? Ire-iren shi fa suna da yawa, kuma an san abin suke, an kama su, an hukunta su. Mutum ma zai fito ya baya, suna fitowa a media su bambancin ma dokan da babu shi ba wani bambanci ma, kusan ma dai kawai dai dan sakewar ne dai, amma ana yi, ba wanda yake hukunta su. Wannan dokar ta cewa za a kama su, za ba a yin su, ba a yi. In banda mu arewa da muke dattakila abin, amma in ka je irin su kudu haka za ka gansu suna da shafi a media, suna da kowa an san shi, an san gidansu, kuma zai fito ya bayyana shi ga harkar da yake yi. Akwai wani hukuma da take kama shi? Babu.
Bobrisky shekaran shi nawa a haka? Shekaran shi nawa? Kuma an san abin da yake yi. Akwai wanda ya taba kama shi? Babu. In banda wannan da aka zo aka dan fake da me yake cewa harkar canjin nan da ya je yana watsa shi ne aka dan kama shi na wata 6 nan da yake hannu yanzu, aka dan samu sauƙi ma. Muna da 'ya'ya, muna da mata, duka suna kalla wayan abin. Yaron ka ya taso shi ma ya zo, in ba ku yaƙi abin nan ba haka yaran ku za su taso suna karɓar wannan shirma. Dole yana da kyau kun gane ai, dole ka gane mu haɗu gaba ɗaya mu yaƙi wannan fitinar da fasada. In ba haka ba ƙasar za ta ɓalle idan kuka nema ku ƙaƙaba wa mutane wannan abin. Shi yasa muke cikin bala'i, bala'in da muke cikin ku ban mu Allah ya yafe mana ko idan Allah kar a je a ƙara ka mana wani. Shine mu abin da muke faɗa kenan. Allah ta'ala ka shirye da mu, ka tsare mu daga dukkan fitina.